Dalilan da suka sanya Ganduje ya ajiye mukaminsa na shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa. A cikin wani mataki da ya bada mamaki, Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, ya yi murabus daga mukaminsa nan take. Ganduje, tsohon gwamnan jihar Kano, ya bayyana dalilin neman lafiya a matsayin abin da ya sa ya yanke wannan shawarar na sauka daga kan kujerar shugabancin jam'iyyar APC. Yana mai cewa yana buƙatar mayar da hankali a kan lafiyarsa. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa duk da cewa takardar murabus ɗin na ta danganta saukar tasa da batun rashin lafiya, majiyoyi da ke da masaniya akan al'amarin sun nuna cewa akwai yiwuwar rikici na siyasa a cikin jam'iyyar ya taka rawa wajen yanke shawarar da ya ɗauka. Jaridar Premium Times ta kuma rawaito cewa ana danganta saukarsa da zarge-zargen almundahana da suka shafi harkar kuɗi, inda wasu membobin jam'iyyar suka bayyana rashin jin daɗinsu kan yawan buƙatun kuɗi fiye da kima da ofishin ke ƙaƙaba musu. Ibrahim Bello Yobe, labaran DDL.